Shi dan makaranta ne sai ya zo hutu garin su. To da an ce idan yana can zaune zai cika sallah ne, kuma ga idan ya zo hutu zai kama wata biyu koma nan ma zai cika sallah a garin su. Tunda ya zo garin sa ai ya zo gida ne zai cika sallah, ba zai kasaru ba kenan. Mai tambaya ta gaba kuma yana cewa shi direba ne, to zai ta yin ƙasar kenan a cikin kowane hali? Tabbas tun da shi tafiyarsa kullum a cikin halin tafiya yake, zai ta yin ƙasar ne. Duk inda sallah ta kama shi akan hanya kafin ya dawo garinsa ƙasar zai, ko kullum yana kan hanya. Tunda safaru kasaru sababin ta shine tafiya, shi kuma gashi ya samu kansa cikin tafiya. To ko ba kunna wannan ba ne ma. Saboda haka direba wanda yake matafiyi kullum ƙasar zai, ba za a ce ba tunda kullum yana kan hanya a ce ba zai ƙasar ba, zai ta yin ƙasar ne a kullum a cikin halin tafiyarsa. Wannan kuma yake cewa waɗansu suna da shubuha da suke kafa hujja da ta cewa ba a yin kasaru sai in mutum ya kasance tafiya ce ta yaƙi. Wannan ba gaskiya ba ne ba, domin ana iya yin ƙasar ko cikin tafiyar da ba ta yaƙi ba. Dalilai kuma shine ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi ya zo aikin haji yayi kasaru, ya zo kuma fatahu Maka kuma nan ma yayi kasaru, ya je Tabuka yayi kasaru. A cikin kowane hali dai mutum ya tafiya zai kasaru, ko tafiyar yaƙi ce ko ba ta yaƙi ba. Akwai waɗanda suke da cewa ba a yin kasaru sai tafiyar tsoro. Tafiyar tsoro kuma ba lalle ba ne bai zanto ta yaƙi. To wannan kuma daban. Waccan aya da Allah madaukakin sarki cike cewa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taksuru min as-salah. Wannan da Ubangiji ce idan kun yi tafiya cikin ƙasa babu laifi an taksuru min as-salah, ku gajarce sallah. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in kun ji tsoron kafirai su fitine ku. Wannan kasaru da ake nufi a cikin wannan aya ba wai kasaru ba ne na adadin rakawo'i, kasarun fil kayfiyya la fil kamiyya. Hunaka kasarun fil kayfiyya wa hunaka kasarun fil kamiyya. Kasaru a cikin tsarin sallah shine ya kasance an yafe ma ruku'i, an yafe maka sujada, an yafe maka waɗansu al'amura saboda sallar tsoro ce. Wannan ita ce ake magana a can, ba wai ƙasar ta matafiyi ba. Kaga can gurin sallan tsoro ake magana. Gaba ɗaya sallan ƙasar ba ta da aya cikin Alkur'ani, hadisan Annabi ne suka tabbatar da ita. Duk abin da Annabi zo da shi kuma ya zama hujja. Dan Allah ce wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Waɗanda suke cewa wai mara lafiya zai rinka yin sallah ne ta hanyar nuni da yatsa, ba wani nuni da yatsa. In ya samu sallah a zaune tsatsaye yayi, in ya samu a zaune yayi, in bai samu ba a kwance sai yayi ima'i. Ima'i kuma shine ishara. Ishara ɗin nan kuma zai rinka kwatanta abin ne a cikin zuciya. Gashi ya ruku'i, gashi ya dago daga ruku'i, gashi ya sujada, gashi ya dago, ya riƙa a farko, ya shiga ta biyu, ya shiga ta uku, har ya karasa ta hanyar ima'i kenan. Wanda yake cewa mutum ne ba shi da lafiya kuma yana kwance a ɗakin asibiti, kuma ɗakin yana shafe da siminti da kuma wato ainihin fenti da sauransu, bai samu ruwan da zai yi alwala ba, ko ba da halin yin alwalan ba, kuma bai samu ƙasar taimawa ba, ga lokacin sallah ya zai yi sallarsa haka. Kuma idan ya sallarsa haka ta yi, saboda dalilai na shari'a, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha fattaqullaha mastata'tu. Zaka tsoraci Allah ne gwargwadon yadda ka sami iko. Ko da mutum bai da tsarki lokacin sallah yayi, bai samu ƙasar taimawa, bai samu abin nan bai yi sallarsa haka, sallarsa ta yi. Akwai malaman da suke cewa ba zai yi ba kuma babu ramuwa a kansa, wannan kamar shine fatawar Imam Malik ibn Anas. Amma akwai wanda suke cewa a'a, ya sallarsa haka. Wannan cikin manyan malaman mazhabar Malikiya kamar Imamu Ashhab, shi yana ganin zaka yi sallar ka ne haka, kuma wannan shi yafi dacewa saboda faɗin Allah ta'ala la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha fattaqullaha mastata'tu. Wai na son bayani kan ladubban da suka tabbata wajen gaisuwar mara lafiya. Na farko dai duba mara lafiya kamar yadda muka faɗa sunna ne.
Kuma yana daga cikin ladabin ziyarar mara lafiya, idan ka je kar ka dame shi da surutu, kar ka mayar da wurin wurin hira, yana buƙatar shaƙatawa. Wani mara lafiya akwai cutar da yawan surutu kuma sai ka kara masa cutar. Da haka ba ƙauna ba ne ba ka je ka zauna wurin mara lafiya ka yi ta masa surutu, shi yana fama da jiki. Kamar yadda wurin wurin hira ko abin nan surutai da sauransu. Da ka je abin da ake buƙata ka jajanta masa, in yana barci kar ka ce sai ka tashe shi dan a san ka zo. Kai da kai dan Allah ina ruwanka? Yana barci sai ka tafi ka ƙyale shi. In yana farke kuma shikenan ku gaisa, wani na je baka ji daɗi ba, ya jiki, to Allah ba da sauƙi, Allah sa kafara ne, la ba'sa tahurun insha Allah. Haka annabi ke cewa la ba'sa tahurun insha Allah. Wato annabi na fatan wannan rashin lafiya ya zanto wanke zunuban mutum ne da ya taɓa yi a da bai sani ba. To haka ya kamata ka faɗa, da kayi wannan kuma sai ka yi tafiyarka, ba sai ka tsaya ka ɓata lokaci ba. Wannan rukuya kenan, in ya kama kai masa rukuya ya halatta kai masa. Dubawa daban kuma ita wannan rukuya daban, tunda ba duka mutane ba ne ke zai iya masa rukuya ai. Ba za a ce ba duk wanda zai dubiya sai ya rukuya. In ka iya kuma za ka yi masa addu'a ya halatta, amma ba ta aka yi dole ne rashin lafiya duba mara lafiya kuma sai in akwai addu'a a cikin ta ba.
Ana saya masa ɗan lemo ko ayaba fa?
Duk ihsani ne, ka sai masa wani lemo ko ayaba ya halatta, ihsani ne. Wannan duk ƙofar sa buɗe take, yana shiga cikin babi na ihsani gaba ɗaya, zai shiga ƙarƙashin nassoshi am. Wannan kuma yake cewa wa ko waɗansu mutane idan an zo neman aure wajen su sai su ce yarinya za ta yi makaranta, sun lura kai talaka ne. In wani mai hali ya fito kuma sai kaga an bashi. Wai ke so a nuna wa mata a faɗakar game da wannan. Kullum akwai zargi tsakanin talakawa da masu hali, kullum haka ake. Kuma galibi wani lokacin ya zama daidai, wani lokacin kuma ya zanto mutum ne ya fahimci haka. Amma dai abin da za mu ce a nan gurin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wani hadisi ya inganta, yana cikin Sahihul Jami'us Sagir. Idan mutum ya zo muku wanda kun amince da addininsa da halayyarsa, to ku aura masa. Abinda kullum ake bincike kan wanda za a baiwa aure, rikonsa da addini da kuma ɗabi'unsa, na cewa zai iya jimirin rikon mace. Akwai wanda komai rikonsa da addini amma an san mai zafin kai ne, da an ba shi kila zai sako ta. Kaga wannan ai ba lalle ba ne sai an ba shi. Riko da addini daban kuma ɗabi'u daban. Idan mutum ya zo yana da riko da addini kuma yana da ɗabi'u na gari, yana da haƙuri, yana da juriya, zai iya riƙe mace, to sai ku ba shi. Annabi ce illa tafa'aluhu, in ba ku aikata haka ba kuwa, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Fitina za ta kasance a ban kasa da barna ko mai yawan gaske, da barna babba. Ma'ana ya zanto ma'aunin ku shine addinin mutum da ɗabi'unsa na gari. Amma cewa ma'auni shine dukiya, wannan bai dace ba. Ya zanto mun mayar da dukiya ita ce ma'auni. Abinda ake buƙata, wanda za a ba auren nan ya zanto yana da halin da zai iya riƙe matar, ba sai ya zo mai kuɗi ba, yana da sana'ar da zai iya ciyar da matar, abinci, sutura, matsuguni. Wannan shine abin da ake so a kula da shi. Yana da addini, yana da wannan. Ko da mutum yana da addini, yana da ɗabi'u na gari, amma baya da aikin yi, kaga ba za a bashi mace ba. Ya zai ciyar da ita? Dan ciyarwa ɗin nan ai ɗaya ne daga cikin manyan rukuni na azauna da matar. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ya zaunar da ita kuma duk wanda na cikin rukunan tafiya din. Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihim. Shi yasa lokacin da Muawiya ya nemi auren wata baiwar Allah, ta zo ta nemi shawaran Annabi cewa yayan aure shi, ya ce a karki aure shi, bai da kokobo, bai da abin da zai sayar da ke. Kaga sahabin sa ne ce a ki ƙyale shi, je ki aure Usama. Baya da sana'a ne, baya da abinci. Amma mutum yana da sana'a, yana da abin da zai ci, shikenan ba zai hana a bashi aure ba. In ya kuna fukara, wancan ayar ai daban inda ta kalla. Kar wani zo kafa hujja da ita ce an ce in ya kunu fukara yughni wallahu min fadli.
Wannan ana magana kai waɗanda za ka aura. Wannan maganar tana gaskatuwa ne kan mutumin da ga ya mace a ƙarƙashin sa yana so ya aurar da ita, amma yana ganin bai mata hidima, baya da abin da zai mata hidima. Gashi yana da bawa, bawansa ne ya isa aure, amma yana ganin talaka ne, kare zo kuma ya aurar, ya masa aure kuma yana ciyar da shi. Ga uba ɗansa ya isa aure, amma ɗan baya da aikin yi, sai dai shi uban yana da halin da zai iya riƙe shi. Idan bai aure ba yaron zai je ta bin yan mata ana zinace zinace. Idan ya masa aure za a zauna lafiya, sai dai kuma shi zai ji a jikinsa tunda zai ci gaba da ciyar da shi. To a nan in yana da hali ya yi wa yaron aure ya ci gaba da ciyar da shi, shi fi dacewa har yaron ya samu aikin yi. Waɗannan da su ake magana, ba wai kai mai yin auren baka da koko baka ce Allah ce in ya kunu fuqara. Wannan ba da haka ake ba. Dan kaga idan ka bi nassin ayar, wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli wallahu wasi'un alim. Ko aurar da al-ayama, al-ayama jam'i na al-ayyim, al-ayyim shine duk matar da bata da mace, bata da miji. Ko aurar da waɗanda ba su da mazaje cikin mata, wasalihin min ibadikum, da salihai cikin bayinku, wa ima'ikum, da kuma wato abin nan bayanku maza da bayanku mata. Duk waɗanda suke salihai ku aurar da su, ƴaƴanku haka maza da mata in sun isa aure ku aurar da su. Saboda dai akwai mas'ala da take mai ɗan rikitaswa, wato abin da addini ya koyar da kuma mu abin da yake al'adar mutum. Idan ɗansa ya riga, idan ɗanka wajibi ne ka ciyar da shi, ko da ya zama baligi, in baya da sana'ar yi wajibi ne dai ka ci gaba da ciyar da shi. Kar ka ɗauka cewa daga ya zama baligi magana ta riga ta ƙare, tunda har aya ta ce ka aurar da shi, a ce ciyarwa na kanka. An fahimta ko? Dan shi ma aure wani ɓangare na ciyarwa, dan wata buƙata cikin larurar rayuwa. Yadda yake bukatan abinci, abin sha, haka yake bukatan mace, kuma baya da halin da zai aure, kuma ya zama baligi. In baka yi masa ba, kai kana da halin da zaka yi, in baka yi masa ba zai fada cikin zina, sai kai masa a zauna lafiya. Haka nasu ya nuna, wa anki wal ayama minkum wasalihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. Shi yasa a ƙasashen da suka san muhimmancin rayuwar auratayya har cibiyoyi gare su na taimakawa samari masu son su yi aure. Abin da ake buƙata ka kawo shaida, recommendation letter daga limamin masallacin ku na unguwar ku cewa kana halartar salloli guda biyar a yini cikin jam'i, ana ganin ka a sahun gaba. Kaga duk ƙarfafa samari ne akan addini. An san shi yana halartar masallaci, kuma an san shi Ahlus sunna ne gurgudan hali, ba ya da wuri. To shikenan, muna zaune wata rana da limamin masallacin ku ba, ɗaya daga cikin limamin masallacin ku ba, Sheikh Muhammad bin Abdullahi Zurban, a gidansa ba mun yi sallar magariba, sai ga wani yaro saurayi ya shigo, balarabe. Kai gaisa, ya sallama, so gaisa, ya zauna, ya ce ya ko wani abu ne? Ya ce a ba wani sirri ba ne ba, dama na zo ne in karɓi leta ta musamman a wurinka a matsayinka na liman, zan je in kai cibiyar kula da samari waɗanda suke bukatan yin aure. An ce in kawo takarda daga limamin masallacin mu, ina halartar masallaci a sallah. Sai ce eh to, amma kuma ni ban taɓa na ganin ka a masallacin. Sai ce ni dan gidan wane ne, wane wane wane. Ce eh na san babanka, tare muka yi firamare har sakandare da shi, ko mutumin kirki ne a wurina. Amma yanzu ana magana akan in ba da shaida akan kai karan kanka cewa kana zuwa jami'i ko baka zuwa, a iyakacin sani na baka zuwa. Yaro ya rantsuwa ya ce na zuwa, shi kuma ya rantsuwa ya ce ban taɓa ganin ka ban ce baka zuwa ba, amma wallahi ban taɓa ganin ka ba. Ni ko ba zan ba da shaida ba sai abin da na gani. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Haka yaron nan ya tashi bai samu takardar nan ba, sun da su zaman gaskiya suke. Yace babanka mutumina ne, ba ni da aboki da ya wuce shi. Amma yanzu ana magana akan an faɗa abin da zan zama shaida a gaban Allah cewa kana zuwa jami'i, ni ko bana ganin ka. Ko ma dai yayi kila dai wani limamin ya je nema daban, wannan limamin dai bai bashi. Wannan kuma tambayarsa ita biyu yake cewa wai game da idan an nada mutum limami ko a masallacin juma'a ko wani abu, kuma daga ƙarshe ya kasance mutane ba sa kulawa da shi.
Wannan yana daga cikin matsalolin da muke samu. Idan mutum ya gina masallaci ya sa liman ko na juma'a ko na kamsu salawat, sai ya kasance ba ruwansu da shi, amma yana son limamin ne ya zo ya salloli guda biyar a yini. Kamar yadda ɗazu muka faɗa a cikin karatun safe, a da lokacin musulunci na gudanar da gwamnati, limamai da alƙalai da masu kiran sallah duk suna da albashinsu ne kai tsaye daga baitulmalin musulunci, saboda an ɗora musu wani nauyi na gudanar da al'umma. Idan muka ce za su tafi fatauci yadda muke zuwa kasuwancinmu, su je kasuwa da muke zuwa, to za a yi ta'atil na salatul jama'a. Za a nemi liman wata rana an rasa, ya tafi cin kasuwar ƙauye, shi ma zai je so gero da masara ya kawo binni ya sayar. To sai a hana shi wannan, a toshe masa kafar buƙatar rayuwarsa don ya tsaya kullum masallaci a yi salloli guda biyar a yini. Ta hanyar haka ne musulunci ke samun kima. Daga lokacin da aka rasa wannan, to musulunci ya daina samun kimar da ya kamata ya samu. Don limami idan ya tsaya zai waɗannan, zai kasance ya daina sana'a. Idan ya daina sana'a, ba wani baitul mali da za a taimaka masa. Idan ba baitul mali da za a taimaka masa, kaga zai rubutun sha, zai yi layu, zai yi tsubbu, zai yi duba da sauran tsiyataku. To liman kuma ya shiga duba, ai lamari ya lalace, babu abin da zai gyaru na addini, komai ya lalace. Babu yanda za a yi faɗawa masu arzikin wannan unguwar gaskiya. A'a, me suke so yanzu? Alhaji, me kake so shine za a yi, ba me Allah da manzo suke so ba. Dan ka'ida shine duk mutumin da yake son ya miƙe kafa, to kar ya miƙe hannu. Abin da ya faru kenan lokacin da wani halifa cikin Banu Umayya ya shigo masallaci, sai ga Abdullahi bin Abi Zaid yana zaune, kowa ya tashi ya je ga yadda shi. Abdullahi bin Abi Zaid, wani malamin hadisi, ya banza da shi, bai ma san sarki ya shigo ba. Da yake sarakunan da su ma suna da siyasa irin tasu, ba wai abin nan ba ne ba. Sai ya ce a kirawo shi, sai ya zo, sai ya ɗauko jikar kuɗi ya miƙa mashi. Ya ce, a ba gaba lokacin da ka zo kafata tana miƙe? Ya ce eh. Ya ce to yanzu kuma ai ba zan miƙe hannu ba, duk wanda ya iya miƙe kafa to ba zai miƙe hannu ba. Ya ce inda zan miƙa hannu to da dole in tankware kafa ka wuce. Ba haka ba ne ba? Amma ka miƙa kafa ka miƙe hannu zai kyan gani ba? Ba zai kyan gani. Wato kaga babu yadda za a yi malami kullum ka taimaka masa da kaza, ka taimaka, ka jeho masa nan, ka jeho sadaka nan, ka yi mai nan gurin, ya kasance kuma ya iya faɗin gaskiya. In muna son limamai su samu kima kuma musulunci ya samu kima gaba ɗaya, sai mu wani tsari na taimakawa limaman mu din da masu kiran sallan mu din. Kai ne kake da kamfanoni guda biyu, kamar yadda Dr. Ahmad yake faɗa, ya ce ka buɗe kamfani na sana'o'i kuma ka buɗe wani kamfanin shine masallaci. Kamfaninka da kake production din waɗansu kayayyaki ko yaduka ko waɗansu kayan abinci, sai da ka nemi wanda yake ma'aikaci qualified one, ka sa shi ya zanto executive secretary ko ya zanto managing director ko wani ne, ka sa masa albashi, ka ba shi allowances, ka ba shi abin hawa, ka ba shi hutu, ka ba shi kuɗin hutu, komai da komai. Wannan duniya zai baka. Kamfaninka na biyu shine masallaci, inda kake neman lahira, kake neman hurul ini, wa hurun inun ka amsalin lawlil makanan da za mu makariya madun. Ba ruwanka da neman qualification din nan gurin. Duk wani wanda ka gani haka gashi nan ga yadda yake, sai ka dora shi ka ce zo shine limami. Ko ba ruwanka da cinsa, ba ya da salary, ba ya da allowances, ba ya da komai, ba ya da kuɗin hutu, ba ya da komai. Yanzu a nan me ka fifita tsakanin duniya ka da lahira ka? Kai ka nuna cewa duniyar ka fifita, ko alama baka kimanta lahirar ka ba. Manajan ka a kamfani ba zai rasa abin hawa ba, amma manajan ka na masallaci yana tafiya a ƙasa. Ka ga liman ya haihu ɗan kabu kabu, ka ga liman a cikin tasi, ga shi ga karuwa suna zaune a jere. Ina kima? Dan Allah mun kimanta musulunci in muka ƙyale limamai a haka? Ko alama ba mu kimanta musulunci ba. Ita kanta matar banza in ta shiga ta haɗe kugu suna zaune ita da limamin masallaci, sai akar muka lahu. Kaga ai ta riga duk ku tana ga masu sallah a masallacin gaba ɗaya. Ma'ana wanda yake da tsada da kimar ɗin nan auren ku gashi a rahawa jina. Tilasta koro shi dole ya hau motar haya, dole a kai shi a bayan dan kabu kabu. Wallahi tallahi ba abun dariya ba ne ba.
Yanda za a yi musulunci samu kwarjini sai limamai sun samu kwarjini, musamman limaman sunna wanda ya da sadaukar da rayuwarsa da sallarsa ga sunna, shi ya kamata mu taimaka ta kowace hanya. Yanzu babu wani fada na caci za ga yana tafiya yana shiga dan kabu kabu yana menene yana meye, za ga da mota da komai da sauransu. Alal akalli sai ya kwarjini ga wanda in ana son wani shigo addinin sai ga wanda suke ciki suna da kima, wanda suke ciki suna da kima. Amma yanzu idan ka shigo musulunci, wane ne number one a cikin musulunci wanda za a gani a ce shakhsiyya ce ta ƙarshe? Liman. To za ka shigo sai ka gan shi cikin wahala, to wanda yake can sama kenan, ina ga na ƙasa? Kaga wannan sai ka bai musulunci wata fahimta daban, a fahimci abin ba yadda yake ba. Da haka lalle ya zama wajibi mu tsara wani tsari na taimakawa limamanmu, masu kiran sallanmu, malaman makarantarmu, malaman wa'azinmu, gwargwadon hali rayuwa. Ba za a ce ba in muna da malamai 20 kowa mu ɗauki rayuwarsa, amma alƙalli mu duba gwargwadon himmar kowa da irin nauyin da ke kansa da ke cikin mas'uliya, mu fara da guda biyu ko uku mu gani ko mu yi wani tsari tabbatacce. Aljanna ba ake nema wai, amma ba a son a yi mata tsari. Su garin mu mutanen mu shine duk wanda zai addini to ya rasa komai ne, amma in yana da wani aiki a gaban su ba zai addini ba. Shi addini shine ajanda ta ƙarshe, ya duba gaba ɗaya ba komai to sai addini. To kaga mutum ai bai kimanta addinin ba. Allah ya tsare mu. Tambaya ta ƙarshe, wannan yana magana ne kan aljan. Shin aljan na iya auren mace? Yar adam kenan? Wannan matsalar ce da kamar za ka kamar abin dariya, amma malamai suka tattauna a kanta maganganu guda biyu. Waɗansu suka ce ya halatta idan ka samu wata aljana ka aura in tana son ka. Ya halatta ke ma in kin samu wani aljani namiji yana son ki aura. Ko malaman da suka ce haka suka ce domin aljanan nan dai kamar mu haka suke, akwai musulmai akwai kafirai. Wa inna minnal muslimuna wa minnal qasitun wa inna minna salihun wa minna duna zalika kunna tara'ika qidada. Haka suke kashi biyu, musulmai da abin nan. To idan an samu ko musulmi dan uwan musulmi ne, mummuni dan uwan mummuna ne, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Wadan suka ce a'a, an samu bambancin jinsi, halittan aljan daban da ta dan adam, dan haka baya halitta yin auratayya tsakanin namijin aljan da ta matar mace, ko tsakanin ta matar mace da namijin aljan. Wannan duk baya halatta da yin at-tazawuj bainahuma, bainal ins wal jin, bain alam siyar, bain alam al jin wa alam bani adam, baya halatta yin aure a tsakanin su. Abin da yake sananne shine da dama daga cikin aljanu, wato ainihin idan suka yi sha'awar mace sukan yi fasikanci da ita ta hanyar da ƙarfi da yaji. Galibi wanda yake farfadiya za ka samu aljanna ke fasikanci da mace da ƙarfi da yaji. Ana samun irin wannan. Wannan duk malamai sun yi rubuce-rubuce akan wannan, amma bai halatta ba da yin auratayya. To irin waɗannan azzaluman aljanu kenan. Waɗansu ma har su hana matar aure, ya kasance duk lokacin da za ta yi aure a da ta da mijin shi kenan su canja kamannin ta wurin mijin, ya kasance yana ganin ta mummuna, ya riƙa ganin munin ta. Aljan ya hana ta aure. Akwai aljanu da suke azzalumai marada daga cikin ashiyatin wanda suke da irin wannan. Tambayar sa ta ƙarshe yake cewa to wai za a iya magana da aljan din ko ba za a iya magana da shi ba? Ana iya yin magana da aljan. Annabi ya magana da aljan a cikin hadisin da ya tabbata, annabi ya karanta wata baiwar Allah ɗanta aljani ya dame shi. Annabi ya ce ukhruj ya adu wallah ana rasulullah, fita ya kai abokin adawan Allah, ni ne manzon Allah. Kamar da Imam Ahmad bin Hanbal ya yi wannan, waɗansu daga cikin salaf da dama da an rubutu sun yi wannan. Amma abin da ake samu na kuskure wajen masu yin ruƙuya shine tsaya su ta tattauna da aljan. Yaushe ka shiga jikinta? A yau shekara ta 4 ko nawa ne? Mu 115 ne. Duk waɗannan ƙarere ne na aljanu. Ba mai ƙarya a duniya irin aljanu. To me tai muku? Ai ta taka mana shanya. Yaushe?
Za ku fita? Mu ba za mu fita ba. To daga wani gari kuke? Ai daga Amerika muka zo. Wannan daga Italiya ya zo,